Ashabul Kahfi mutanen Rumawa ne, mutanen Rum ne. Suna da wani sarki ana ce Daƙayanusu, kafiri ne. Kuma kafin shi akwai Wurgas. Wurgas shi ne wannan izauna da Ashabul Kahfi. Ice da su, to ku sani akwai wani Allah. Shi Wurgas ice akwai Allah, ku kalli sama. Suka yi haka, ice shi tsaye da ita, ku ta kallanta, haka ake tadda ita, haka ake ƙyale ta, ba ta faɗuwa ko canja ba ta yi. In kaga ta canja, ruwa za a muku na rahama, in ruwan ya ƙare sai ta koma inda take. Da dare sai tara su, ice ku zo, me a sama? Suka ce taurari. Ce wannan Allah shi ya halicce su. Kun ga wancan mai hasken babban su wata, shi halitta. Rana ta Wurgas itara su, ice kun ga wannan rana, shi wannan Allah ne shi halitta. Ku zo nan. Ije da su shingen raƙumai, ice kun ga raƙuman nan, kun ga girman su? Eh, wannan Allah shi halitta. Ya ta nuna musu abubuwa saboda shi kansa bai gama sanin Allah ba, amma ya san Allah ta fannin komai, Allah ne halitta kawai. Wurgas igaya musu wannan, ana nan ana nan. To akwai magana mai tsawo ta shi kansa Daƙayanusu, ya aka yi kashe Wurgas don ya hau wannan halifa. To a taƙaice akwai taro da isa kwamiti guda 9. To mu yanke duka, an zo an shirya guba an bashi ya ci. Wurgas ya mutu, Daƙayanusu ya karɓe sarauta. Akwai wani gari ana ce ma Afasusu, Afasus, nan ne babban birnin garin. Saboda haka wannan gari ya samu ciyayi, ya samu bishiyoyi kala-kala da yawan ruwa a garin. Gari ne na ƙorama, misali kamar a Najeriya a ce Abuja, lokacin da nan ruwa ya ɗauke can ana yi. Da ka shiga garin duk bishiyoyi za ka gani kala-kala ga su nan, titi da cikin gari ko ina bishiya ce. Shi sa kuma ga duwatsu, ko da yaushe yana ga ruwa ne. To shi ma a Fasusu kamar haka yake. To Daƙayanusu ɗin nan da ya kama mulkin garin nan, shi mutumin Rum ne, wannan kuma a Fasusu, amma duk gu ɗaya ne. Saboda haka sai ya haɗa mutanen garin, sai ce zan taimaka muku, zan kyautata muku, zan muku kaza, ita yin ƙarerayi iri-iri. Suka yadda da suka amince mar. Ya ce amma ku ban sarki. Suka yadda suka bashi. Sai ce to abin da nake so da ku, kun san Allah? Suka ce ya ce to ni ne. Suka ce a mu Wurgazu ba haka ice ba. Ice a Wurgaz ba ya mutu ba, ai ni na kashe shi, ni ne kawai ba zan mutu ba, in na ga dama in zan kashe wanda nake so, in bi wanda nake so. In ji daka ya musu kenan. Kaga ya zo musu da me saɓanin ƙwaƙwalwarsu. Wannan na datso tarihin ne don ka a ɗauko tun ba a ta yi kan a zo kan nan. Kuma kamar in na faɗa, sirri suki fatara ne tsakanin manzon Allah da tsakanin Annabi Isa, a wannan tsakanin suka yayin su. An gane ai, wato lokacin da babu wani annabi kenan, amma sun zo sun tabba ƙurƙushin tauhidi. To wannan ta sa shi wannan Daƙayanu sai sa aka gina ma gida a nan sai gabas, yamma sai aka yi gida duwa ɗakuna ɗai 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 masu yawa iya ganinka, kudu ma haka, arewa ma haka. Isa aka shirya wa'annan ɗakuna, sai ya tara mutane ce to duk mai aure ya zaɓa a nan. Shi kuma ina daga nan ina kallo masu aure suna kallonsa. Mara aure namiji zauna a nan, gwauruwa mace tana nan, kamar zai abin alheri. Idan na kama mace a gun mazan nan, ko girmawa ta zo zan kashe ta. Idan na ga namiji a gun matan nan, ko hanya ce ta biyo da zan kashe shi. Amma duk ranar Lahadi aka ce Asabar aka ce Juma'a, ice zan haɗa ku a ɗauki maza su kewaya, mata su ci kwalliya su ci ado, a kewaya da maza. Duk wacce gare ka ce ke ina son ki, to dama haramun ne ta ce ba ta son ka, ko ka yi mata ko ba ka yi mata ba, daƙa ya musu ya baki kawai, shikenan magana ta gane. Ka ji wani karfa karfa, to haka ya rinka musu. Eh, to wannan ta sa ana tafiya ana tafiya, akwai Tamlika, akwai Makasalamina, akwai Dabarnushi, akwai Shaza Yunusu, akwai Zunawa nasu, akwai Falyas taɗa Yunusu, Shida kenan. Wa'annan su ne, shi Tamlika shi ne sakataren Sarki Wurgas. To daga yanu da sai ce to wancan sarki ya kuka ma aka ce wannan sakataren ce ni ma na ɗauke ka sakataren. Sai ya tattara wa'annan da suka san sirrin wancan sarkin sai ya ɗora su a fadarsa, ice ya yarda da su duk abin da ya su yi ba komai, amma shi ma su ɗaure mai gindi abin da yake so. Da farko ikiransu ice na ce ni Allah ne, ko kuna ɗan ja da baya kun ce wani ya ce mu kaza. Suka ce eh shi wancan ya mana tauhidi, za mu tambaye ka. Ice ku tambaye ni. Aka yi taro suka ce to wannan saman waya halicce ta? Sai ce shi ne. Ƙasa waya halicce ta? Ya ce shi ne. Mu waya halicce mu? Ice shi ne. Kai waya halicce ka? Ice ni ne ne kaina. Ka ji fitinan ne. Suka yi mashiru daga nan Tamlika sai kaddara da mu bi wannan sarkin tunda azzalimi ne ya ce shi ne Allah, ƙwara mu garin nan mutanen Rum ne, duk 'yan Rumawa ne. To wannan ta sa Tamlika ikiran da Barnushi da Shazayu nasu da Zunawa nasu da Falyas taɗayu nasu, ya haɗa su ice da to gaskiyar magana wannan mutumin ya ce mana shi Allah ne, mu ko muna bauta Allah da tauhidi. In fuskar sujada zai ce ya uban da ka tsaye da sama, ka tsaye da ƙasa, ka halicci raƙumi, ka halicce mu, shi ne tauhidin da suke wa Allah, kuma Allah ike karɓa tunda ba su da mai musu tarbiyya. Wannan tauhidin ne nasu kuma shi Allah ya karɓa, ba sa shirka da Allah. Suka ce amma ga wani ya ce kaza, mu je mu ɓoye kanmu kawai mu gudu. Suka ce to gun wa za mu gudu? Tamlika ce gun Allah. To ina za mu same ce kawai mu to mu ce mun to gunka, sai ya san yanda da mu. Wallahi ka tauhidin da suke da shi, su ba wani irin ilimin nan ne suka yi mai zurfi, a'a. Shi sa manzo Allah ce kawai ka ji tsoron Allah, ka sa Allah a zuciyarka. In ka sa shi, manzo Allah sa ice ai wannan abu ko ice in ka sa Allah a zuciyarka shi zai iya kare ka, shi zai iya ma komai. In duk duniya ta taru a cutar da kai, wallahi ba mai iya cutar da kai, babu shi. Haka in ka bi wani tasiri ka ce wani na zai ma kaza, to kaga sauro, kiyashi, gizo-gizo da ya hau bayan ka duk ka ɗaga hankali ka cire rigar kana taka ɗan kankan, ba fa komai zai ma ba, amma ka ba tasiri ne. Shi sa sai Allah sai sa firgita ka. Yanzu kadangare iwanan kowa gudu zai, duk cikin mu nan ba ko akwai mai tsaya. To wannan ya cilla wannan za a yi, wannan ya cilla wannan, wani ba za a samu idan ke shi kawai ya sa sha a jihu ya zaman sa ba. To wa ne yin wannan? Annabi Muhammadu a fadarsa ana zaune sai ga maciji ya tunkaro gun, ya to walwalwal ito a guje. Wallahi sahabbai ba ne motsa, sun yi shiru. Maciji ya shiga jikin wannan karsa karsa ya fita jikin wannan. Ka ji wanda sahabbai suke. Sai da izo zai wa kan annabi, sai dai alkawai sai kama wuyansa haka ya riƙe shi, ya riƙe shi buɗe. Sai Ali, sai manzo Allah ce ka a kashe shi Aliyu, sake shi guna ya to ai. Sai aka sai ito gaban manzon Allah ya haka. Sai manzo Allah ce me ya kawo ka? Ya ƙara ikewaye annabi, sansana annabi, ina sha annabi, annabi sha bakan sai ce Ali a kai shi wajen gari a sake shi tafiyarsa. Ya ce ina rami, sai ji ana sanar da na cikin rami, ku je ku sallama ga annabi Muhammad, shine annabinku, shine yazo yanzu ya sallama, to a kai shi ya tafiyarsa. To in mu ne nan kaga za mu bai tasiri, mun san wannan abun duk wanda isara ta ɗauro a ce jana'izar wani ko, saboda tasirin gaba ɗaya ta bugunsa. To su ko a ransu wallahi ba zai iya cutar da su ba sai abin da Allah ya tsaro musu. In kuma kaddara ce ta alheri ko ta sharri suna maraba. To ka ji bambancin mu da su. To wannan ta sa Tamlika ya ce a tafi gun Allah, ina za a sami? Suka ce mu tafi kawai ya san yanda ya da mu. Wannan ta sa suka haɗu su shida. Sarki daƙa ya su isa doka cewa in an ga mutum uku ko mutum biyu suna tafiya a kama su, ya hana tafiya mutum biyu ko uku, sai dai kai ɗaya kawai. Ka ji wani fitinannen sarki, sai dai ka tafi kai ɗaya. Amma ku biyu dama da an kama sai a ce an samu wa'annan su biyu, sai ce to kuna kulle kulle akan mulki na, sai i kashe ɗaya ba ɗaya. To wannan ta sa shi kuma yana son a rinka irin wasan nan na ƙwallo haka, a buga wannan a buga wannan. Tamlika ce tun da sarki ina son wasan ƙwallo, Da wayan ƙwallo za mu fita, wannan ya buga wannan, wannan ya buga wannan, ana wasa kawo kawo ana fita. Suna haura fadala suka zube kayan sai suka gudu, suka bar matansu, suka bar 'ya'yansu, suka bar 'yan uwansu da dukiyarsu da gonakinsu. Shi Tamlika ma shine sakataren wancan sarkin, shine wannan sakataren. Jikinsa kamar kai aka jini ya fita, mai hude ne, amma ibar komai ita bugun Allah. Ya yadda waccan rayuwa ta fi wannan. Duk abin da baka sallama Allah a kansa ba, rayuwar shashasha ce, ba ta da amfani, saboda ƙarshen zaka duba ba farkon ba. Ai so ake ƙarshe ta kyau ba farko ba, dan farko kyau ƙarshe ta lalace, abu ya lalace. Haka suka rinka tafiya a daji, ba su sani ba gabas suke, yamma suke, kudu suke, arewa suke. Shi sa sahabbai suka damu annabi, ya rasulullahi, muna so ka je gun ashabul kafin nan. Tun annabi bai ɗarsa ba har suka ɗarsa ma abun. Ya je ya gana da Allah, ya Ubangiji, ina so ka nuna mu Ashabul Kahfi. Sai ce, ya Ahmad, ba za ka samu ganin su a gidan duniya ba. In ka gan su ne alƙawarin ba za su dawo duniya ba, za su ce ka to da su. In ka ce za ka to da su ko ba zan ce ka to da su ba. Amma ba kai ba, tashi huɗu daga cikin sabanka ka aika a kai risala gunsu. In sai karɓi risalarka, zan tashe su a cikin al'ummarka, wannan za su fara gani don in faranta musu kai ne. Ba sun ci riba biyu ba? Ka ga ba su ga annaba ba, amma sun ga shugaban annaba shine manzan Allah, kuma a ranar alkiyama za a haska shi su gan shi. Manzan Allah murna, aka ware ranar Litinin. Jibrilu zo ce, to Jibrilu, ya za a aika su? Tafiya za su ta ce a'a, raka'a iskan nan ta Annabi Suleiman ita Allah ya ce a kawo, ga ta ma na zo da ita, isakko da ita ƙasa aka shimfiɗa ta. Sai manzo Allah ce, ina Abubakar? Ya ce ga ni, ce zauna can. Ina Umar? Zauna nan. Ina Ali? Koma can. Ina Abu Darda'i? Ya ce ga ni, ce koma can. Wayannan hudun su manzo Allah ya tura, ya ce ku je ku ce ina gaida su, ku yi sallama. Wannan bayan sun zauna, sabai suna kallo, iskan nan ta tashi ta daidaita a sama, ta yi landin, sannan ta yi nan. Tun suna haka ana har suka kule, sai da aka je bakin kafu ɗin sai ta sauke su. Tana sauke su sai dutsen kakas kakas ya buɗe, yana buɗe suka hango cikin gun ciyawa sun kubta rufe gun. Sai da Ali ce, Abubakar bismillah. Ya ce a Aliyu bismillah. Bakin ramin yana kubus kubus, can sai ga wani kare ya bunkuro kamar zaki, ya karkaɗe jikinsa. Ali ce, Abubakar shiga. Mai ce Ali shiga. To ai abu ne na mamaki, abu ya mutu shekara sama da 400 da wani abu, kuma ma ga abin da yake faruwa. To a wannan lokaci sai dai Ali sai ya shiga, Abubakar sai ya biyo shi, sannan sauran suka biyo baya. Suna yana shigowa, annabi alaihi salatu wasalam yana can a zaune. Sai ce sahabbai, jakadu na fa sun isa, sun ma shiga wajensu, yana nan a cikin Madina. Allah ya haskaka masa. Saboda haka sai dai Ali na yin gaba kaɗan, wannan kare da ito a guje duk gaba ɗaya ba na bai fito daga cikin ramin ba. Sai dai Ali ne kawai ya mallake zuciyarsa, ya daure ya daure. To zakin Allah, zakin manzan Allah. Sai tinkari wannan karen nasu, shi kuma karen yana zuwa baza baza zambahu, ijijjiga jelarsa tamkar ya san Ali. Ka san kare yasa ka kira sai rinka haka da jela, sai rinka haka, ikewa Ali kama leɓen mayafin Ali ya riƙe kam, ya ja Ali. Sai Ali ce ku taho, to ku taho, zai nuna mana inda suke. Ya shiga nan cikin dutsen, ya shiga nan, ya shiga nan, sai ya kai kusa da gun kawai sai ya kwanta a nan. Sai suka ga can ramin kakas kakas ya buɗe, duk wanda ya fito daga ciki kawai sai ya koma gu ɗaya. Suka share ga su su bakwai, karansu na takwas. Sai Abubakar ce assalamu alaikum, suka ce amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum ala Muhammad, assalamu alaikum ala kaza. Suka gama wannan, sai Ali ce annabi ne ya aiko mu. Abubakar yi musu bayani, ce a Ali bayani duk ɗaya ne. To ma'aiki ya aiko mu yana gaida ku, ya ce a karanta gaisuwa a gare ku, amma ya aka kuka san shi? Domin kun kama sunansa kai tsaye.
Sai suka ce wanda i ba ku iko kuka zo nan shi ya sanar da mu zuwan ku, ya sanar da mu annabinsa. Gashi a ƙasa aka zo aka tadda su. Duk nan ɗinsu ƙasa ne, kamar irin ta ɗan daddaskare haka ɗin nan, da wani haka sai ta faɗi sai ga jikinsa fari tas, ƙasa ba ta ci su ba. Mayafinsu ana haka sai ya faɗi sai ga setin mayafinsu a haka wajen shekara 400 da na abu. Dan sadda suka tashi ma ƙur'anin sai shekarar su 309 a wancan zamanin kenan, lokacin da aka fara jarraba tashinsu. To a taƙaice kaga wannan in mun duba, suka isar da risala, suka ce ga mana da ma'aiki, kuma Allah ya mana alƙawarin kaza da kaza da kaza, ku gaida wani, har suka kama wasu daga cikin sabon manzon Allah. Sannan suka koma makwancinsu, sannan karen ira kosu ibirma cikin ramin sagun ya shafe, suna fitowa dutsen wub koma karab ya haɗe, suka hau iska. Annabi yana masallaci ce to ga baƙi na nan sun dawo, a zo a tare su. Aka zo aka mutum suna tafiya har suka zo ana sauka, sai kuma aka kiwo su, ya hauka gansu, kun je? Ai mun je mun gansu, masu kama kaza ne, masu kama kaza ne, masu. Sai kuma labari, ka san yan jarida kowa ina rawaita abin da ya rawaito dan shi ma isaki a cikin hadisinsa. To wannan ta sa Ashabul Kahfi suka fito su su shida, suka zube wannan kayan da suke buga wannan ainihin ƙwallon, sai gangaro daji suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi. Sun gangara sai suka tadda wani mai kiwo yana tare da karansa, shi ne wannan karen da mai bayani kenan, yana tare da karansa, yana tare da raƙumai. Sai ce, ah tamlika, ina za ka kai? Na san ka babban mutum ne, ɗan manyan mutane, kuma garin naku ne, ƙafarka amma gashi duk ka taka ƙaya tana jini. Sai ce zan je gun wannan ifi duniya. Waye wannan? Ice Allah. Wane ne Allah? Ce wannan ya halicce mu man, ya ce yana da aljanna yana da wuta, da ƙayanus kuma ya ce shi ya halicci kowa, ko bai da aljanna bai da wuta, in baka da lafiya ma bai san da zai baka magani ba. Sai ce to wannan ai ni ma ƙwaran bu wannan Allah naku, ga mai aljanna mai wuta, ai ƙware ba mu aljannas. Ce to gaskiya ba za mu tafi da kai ba, ga ka da dabbobi ga ka da kare. Sai ce to ku yi min alkawari ku tsaya a nan, zan hikima in je in mai da dabbobin in kaɗa su, in kori karen sai in zo mu tafi. To kai alkawarin kar ka gaya wani, in ka gaya wani mun haɗa ka da wannan ubangijin ya mana maganin ka da waɗanda za ka gaya wa. Kaji yadda suke tauhidinsu. Ya ce ya yarda. Ya tafi ya tafi, tun da ita ya fi kusan awa 20, amma ko motsi ba su yi agun ba, suna nan. In za su ma tamlika ce mun yi fa alƙawari, karfa ko ina ce yana ƙulla mana da wasu, ce a'a wannan ubangijin fa yana jin mu fa, mun haɗa shi da shi da waɗanda zai makircin ba zai bari su zo gunmu ba. Kaga in sun abun su a yaƙinin su haka ne kawai, ba sa raba ɗaya biyu. Shi sa ake son yaƙini abu, duk abin da za ka yi in ba yaƙini wallahi ba ya tabbata. Kaga ƙarshe ba daɗe ba sai ga wannan mai kare ya taho. Ashe karen da ikora sai ya rinka sha tale tale yana ɓuya a bayan wasu abubuwa. Yana zuwa ce ku tafi, sun haɗu su bakwai suna tafiya, sai su ga karen, suka ce kai ya karen ka ibiyo mu. Aka ɗau duwatsu a kore shi, ya koma sai ya sha tale tale ije can gabansu. Suna zuwa kan gwadabe sai suka tadda shi haka kawai, ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya. Suka ce to gaskiya dole fa tafiyan nan da kai ba za ta yi ba, mu da za mu gun Allah, ina kare in zuwa gun Allah. Aka ɗau dutse aka jefa, sai ya cafe dutsen, sai ya sake shi, ice kai za a gun Allah, ni ma gun Allah za ni, shi ya halice ni, shi ya halice ku. Shi kaɗai ne karen da zai shiga aljanna a ran alkiyama. Manzo Allah ce kowa zai ga karen aljanna. Yasa ce da sabai kan ku sake aljanna ta baku, ga kare can zai shiga. Kare kaga dai kare wani abu ne kaskantacce ko addini ma, amma gashi ya fahimci Allah zai shiga aljanna, kuma za a fito da shi ƙarar kowa ga karen Ashabul Kahfi zai shiga aljanna. A wata ruwa ma aka ce shi ne farkon ƙofar gidan Annabi Muhammadu wannan karen. Kaga ya samu daraja, duk aljannatan ba ko ce yana ta manzon Allah. Me ko a kai shi aljannar da za a sa wasu dabbobi wanda aka ware a ce a nan za a sa shi, a shi ina farfajiyar gidan manzon Allah.
Da Allah bai samu nasara ba, kuma ga shi kare ne, ba za a mai da shi ƙasar ba, shi kamar yadda za a mai da dabbobi ƙasa, shi ba ƙasa za a mai da shi ba. To wannan tasa suna tafiya, suna tafiya, suka yi tafiya, suka yi tafiya, sai suka tadda raƙima, suka tadda wani irin ƙarfe kamar allo kamar ba allo ba. Suka tadda duwatsu guda biyu, ɗaya dutsen ya shimfiɗu sama, a samansa akwai dutse, dutsen na sama yana da kogo dogo, amma ya kwana nan ya kwana nan, ruwa yana gangarwa ta cikinsa. Tamlika sai ce to shawarar da zan bamu, mu shiga cikin nan mu huta. Suka shiga cikin nan ga baki ɗayansu hakaran su takwas suna ciki nan, kuma daƙa ya nusu a gida, ya neme su ya rasa. Sai ce ya kamata a duk inda su Tamlika suke a nemo su. In aka bari suka gudu ta ɗauro za su iya zuwa wani gu su je su yi taro su yi ƙarfi su dawo cikin garinsa su haifar da fitina. Ya san dai ko sun zo zai iya kashe su. Ya ɗebo jama'a ya yi shiga da kansa, ana bin sa, wannan sawunsu ne, ana bi ana bi har izuwa bakin kafi. Ya zo itarar daga alaman nan wannan dutsen suka ya hau sama, ya leƙa nan ya leƙa nan, sai an suna bacci kawai. Allah jefe su da bacci, ga ƙafafuwan su nan sun je reras. Ya ce to nan kuka gudo, to abin da za a yi mu kashe su a haka, a turo dutse ya ware mutum 3,000 suka rinka murgino dutse a hankali, aka zo aka manna a bakin dutsen. Ya ɗauko darma da duwatsu irin ƙanarka sai da ishafe gun ya dandaɓe gaba ɗaya. Sai ce tun da mutuwa suke so zai su mutu, ku zo mu tafi. Shi a tunaninsu ya kashe su. Sai Allah ya ce Jibrilu a basu su baccin. Suka yi ta bacci sai da suka yi shekara 309, haka Alƙur'ani ce, shekara 300 da shekara 9. Da suka yi shekara 300 nan da tara, to don Allah ya gwada su ya nuna ya karɓe su kuma, sai ya tashe su. Suna farkawa sai ɗaya haka kai da barnushi shaza wani falesa wane wane, duk aka tashi suka yi haka. To shi Tamlika ya to da wasu 'yan dirhamomi ya kullo su a cikin tazugensa haka. Suna tashi sai Allah ya jefe su da yunwa. Suka ji yunwa ta kama saboda ana so a fitar da aya dan a san su. Sai ɗaya ce kai Tamlika mun yi bacci fa anan. Sai ɗaya ce yaushe mu kwanta ne? Ɗaya ce ai ɗazu muka shigo. Sai shekara 309 ba wai ɗazu. Ɗaya fito ileƙa sai ce ai ina jin yanzu ne muka shigo. Ɗaya ce tun yamma muke anan muke bacci. Ice a yanzu ne gashi rana yadda muka batta muka shiga haka take. Wallahi shekara 309 nan fa suna bacci, Allah ne ke turo Jibrilu ya juya su dama ya juya su hagu, haka Qur'ani ce a juya su dama a juya su hagu. Rana in ta fito za ta taba su, sai Allah ya ce rana a karkatar da ita kar ta taba jikinsu, dan mu suka zo ya kamata mu kiyaye lafiyarsu. Rana ba a yadda ta taba jikinsu suna bacci ba. Ruwa da ike gudana ta kusa da kafarsu, Allah ya ce Jibrilu a gyara ƙoramar ruwan da yake shigewa, a kautar da ruwan gabarin jikinsu. Jibril ne ya ɗauko siminti a yashi na dutse ya karo iya wajen, sai aka baga hanyar ruwan su kuma ga inda suke a kwanci. To shine fa da suka tashi suka gama wannan maganganu, Qur'ani ya faɗa, wannan ya ce kaza ya kwanta, wannan ya ce yanzu ne, wannan ya ce duk ba su yadda sun kwana ɗaya ba. Allah ce ya Muhammad, duk ba su canka ba, shekarar su 309 suna bacci sannan na tashe su. Amma ba su yi irin gajiyar nan ba, ba su samu irin ka daɗe kana bacci ka a'a, kawai farfarka su kai. Yunwa ta kama sai ɗaya ce to gaskiya yunwa nake ji, ce ka riga ni faɗa, ni ma ita nake ji. Sai aka ce to ya za a yi, wa zai je siyo mana abinci? To Tamlika wannan garin da za a shiga akwai asalin mahaifinsa a garin, kuma ya haifi ɗashi Tamlika, kuma ya haifi ɗashi Tamlika. Ɗansa yana ɗan shekara 22. Wannan mahaifi na Tamlika ya ɗauke shi ya ajiye shi a garin. Saboda haka baban Tamlika Ya yi suna a garin gaba ɗaya, kuma ana ce masa baban Tamlika. Gidan ma haka ake ce masa. Sai aka ce Tamlika ya je siyo abinci, amma ka yi ƙoƙari ka kiyaye kar mutane su gan mu su san da mu. A wannan tsakanin shekara 309 aka aiko Annabi Isa, izo i zamaninsa ya gama, har ma aka rubuta Almasihu nabiyullahi rasulullahi Almasihu, ko ina an sassa. Tamlika i fito, iga duniyar gari ta canja, ya ga abubuwa duk ba inda ya sani ba, iga can rubutu, iga rubutu na Arabiya nan, iga ni kaza. Sai tambaya ce, kai da Kayanusu yana? Suka ce waye da Kayanusu? Ban san shi ba, tun ya daɗe da mutuwa ma da Kayanusu. To daga nan sai ya gangaro zo ya samu wannan tana yana sai da gurasa, wannan tana waina a cikin tanderu. Sai zo izaro wannan kuɗi, sai ce da mai gurasan nan, kai ba ni gurasa, ke ko ba mu waina. Sai wannan mai gurasa ya ce, kai ina ka samu wannan kuɗin? Ai sarkin garin nan ya haɗa kashe wannan kuɗin, domin manya ne suke kashewa ya hana su, yara ma kuma suna kashe ya hana, ko ba a samun wannan kuɗin a gun wani sai wanda ya fi kowa a cikin garin nan. Kai ya aka ka same shi? Sai ce ni dai kawai zuwa ne ka ban abinci. Ice to duk abincin da ike kasuwan nan wannan kuɗin ya gagare su, a takaicen gaya ba mai iya cin wannan kuɗin. Saboda haka ba za ka ban nan ba sai an je da kai gun sarki, dan in muka bari ka tafi da wannan kuɗin ba zai yiwu ba, kuma in muka baka abinci a kama mu da wannan kuɗin komai zai iya faruwa kanmu. Da Kayanusu ya zalunci, wannan sarkin ya hana zalunci, in an kama ka da wannan kai azzalumi ne a gun sarkin. Yayi suka ce ai magana ta ƙare, aka riƙe shi kam aka kai shi gun sarki. To Annabi Isa ya bayanin wa'annan matasa na Ashabul Kahfi, duk garin an san da su amma ba a san a ina suke ba. Lokacin da Tamlika ije gun sarki ce kai ya aka samu wannan kuɗin? Ice wannan kuɗi na ne, na sai da kaya ne. Ci kai tsaya, a duniya gaba ɗaya na ya ka je ka cinikin wannan a yanzu. Sai ce to ni dai kayana na siyar, kuma kayan ma da na siyar ba wasu kaya ne masu yawa ba, kuɗin na sa su a nan. Ice to kai ya sunanka? Ice sunana Tamlika. Ice Tamlika, eh Tamlika wanda muka sani a garin nan ko ba shi ba? Ice a ba shi ba ne. Sai ce to gaskiya wancan ma ba zai kai ba ne, sai dai in kana daga cikin wanda Annabi Isa ibada labari a kansu. Sai ce a ba na ciki. Sai ce aiko kana ciki in haka ne. Kaga ta tashi kenan. Sai ce saboda wannan kuɗin ba za a taɓa samunsa ba sai a gun waɗannan mutanen ko wani babban mutum. A taƙaice sai ice kana da nasaba a garin nan? Sai ce eto ba zan rasa nasaba ba. Sai ce to kai ne kawai, babanka ana ce ma baban Tamlika, ku zo mu tafi. Sai aka tafi gidansu. Akwai ɗansa ɗan shekara 25 wanda baban Tamlika ɗin ya ɗauko shi, ya haifi ɗa, shi ma ya fi ɗa, shi ma ya fi ɗa. To ‘ya'yan na ƙarshe guda uku, ɗaya shekararsa 90, ɗaya shekararsa 80, ɗaya shekararsa 100 da wani abu. Jikokin jikokinsa, amma shi yaro ne matashi gashi ba Yahude. Aka zo da shi aka ce to nan shine asalin gidan Tamlika, ina jikokin gidan? Aka fito da jikokin gidan. To akwai ɗan Tamlika ɗin wanda shi mahaifinka ya ɗauko, haga waɗannan dattawan, to jikokin jikokinka ne hawa na uku. Sai ce a ba ni ba ne. Suka ce kai ne mana, kuma an ce da mu kuna da yawa, in baka faɗi inda kuke ba ba za ku ban nan ba. Sai ce to mu mun je gun Ubangiji ya ɓoye mu, kuma yanzu kuna so ku fito da mu mu zo mu shiga wata matsala. Kai kun san daɗe ku a nan wannan kogon? Ba ku san kun daɗe ba, tun ba garin nan kuke. Sai gida ɗaiɗaiku, wa'annan suka zo, wa'annan suka zo, har ta zo kanmu. Tun gun yana daji. Ya ce to muna da yawa gaskiya ne. Aka lallaɓa shi ito izo inuna, suna ganin mutanen suka roƙi Allah, wa'annan mutane, Allah wa'annan mutane kan su mana kaza, kan su mana. Aka zo aka yi su fito, suka ce su wallahi ba su fito daga nan ba. Su gaskiyar magana sai dai kawai a ba su abin da suka roƙa A yi musu addu'a suna cikin dutsen nan, su ba za a zo a kashe su ba, ba za a zo a karkatar da su gabarin Allah da suka fahimce shi ba. Suka ƙi fitowa kuwa, suka roƙi Allah, Allah ka sha makantar da su gabarinmu. Allah ko sai ya sa musu hijabi. Tamlika izo ya shiga, aka rasa ina suke. Ga dutsen ƙofar kogon Allah ya ɓatar da ita don ya nuna wa'annan nasa ne, kuma ya karɓa addu'arsu. Dan manzo Allah ce in kai na Allah ne da ka ce Allah ai kaza, sai ce an yi, kai ma an nace kai yi kake yi. Wannan dama al'ada Allah ce. To a taƙaice suka zauna cikin wannan dutse, ana nan ana nan ana nan, sai aka rabe gida biyu. Wasu Ruma suka zo ka ce ai wa'annan ƴaƴansu ne, mutanensu ne. Wa'annan sarki da muminai suka ce nasu ne. Ƙur'ani ce aka yi rigima tsakanin ɓangaren guda biyu. Muka ɗau nasara muka ba da ita ga wannan ɓangare na muminai, aka ragargaza wa'ancan don yaƙi aka yi akan dole sai wa'ancan Yahudawan sun riƙe ‘yan uwansu. Su kuma wa'annan suka ce ai tun da sun karɓi addini mun fahimci akan tauhidi suke, ‘yan uwanmu ne, sun ba cikin ‘yan uwan ku shirka kuke, mu ba ma shirka, muna tauhidin Annabi Isa. Saboda haka a ƙarshe dai suka rungumi wa'annan mutane. Kullum ana buɗawa a ga sun mutu ba su mutu ba har suka mutu. Allah ya kashe su mutuwa ta sosai. Sarkin nan sai ya ce a zo a shiga, aka shiga ciki. Da an shiga cikin dutsen sai a rasa su. Sarkin izo baki da jama'a sai ya ce Ubangiji ba za mu yi wa'annan mutane don mu wulaƙanta su ba, don mu suturta su ne. Ya akwatuna manya-manya guda bakwai aka yi musu cin baki da azurfa, aka ɗauki ɗaya bayan ɗaya aka sassaka su, aka zo aka yi rami, aka yi musu jana'iza. Dama tun daga Annabi Isa har izuwa kan Annabi Muhammadu ba a sallar gawa, sai dai a yi ma kabari a gyara shi kawai, kowa ya tashi tafiyarsa. To a wannan lokacin suka sa akwati aka rufe aka kyautata, aka zo aka zana bakin wajen, aka rubuta sunayensu. Bayan an gama sai sarkin ya mafarki, Tamlika zo ce kai yaya an sa mu a gidanmu na ƙasa muna jin daɗi muna jin rahama, ka zo ka tono mu ka ɗauke mu ka ƙarƙama mu cikin wani abu, zafi ya jiƙa mu jagab, yanzu gumi yana nema ya cika kunnenmu da bakinmu, za mu kai ƙara ka gun Ubangiji, in kana ganin ka taimaka mana ba taimakon mu kai ba. Sarki ifarka izo tara mutane ce to kun ji abin da na ji, a je a tono ɗaya don a gani. Ana tono ɗaya kan a ɗago akwatin ruwa ne irin ka zuba sharkaf. Shi sa Annabi Muhammad ya ce wannan kabarin da Allah ya ce ai rahama ne a cikinsa, baka sani ba ne, rahama ne tsungum a ciki. A ɗan wani ba kuɗin ne ka a sa ka ai azaba aka saka a cikinsa. A tona ƙasar a sa ka kai dai ya zama kana bin Allah, kana bin Allah, kana jin nauyin Allah, daidai gwargwadon dokokin Allah kana bi. In Allah ya zana layi mara kyau kakka ƙetara masa, in yi shata mai kyau shiga. Wannan shine abin da Allah yake so. Aka ciccire su, aka sake musu kabari a cikin dai kafin, aka shirya su, aka laya su, hatta karensu da aka sa Allah sai da aka ciro shi, baka ga gumi a jikin karen ba, ya jike jagab wannan akwatin da aka yi. Duk sarkin ya sa aka fitar da su. Daga nan sai sarki ce to tunda mun gane wannan, duk wanne mutu a cikin mu an daina saka shi a cikin wani tsimman wani abu, duk kyansa ba za a sa shi ba, a tona ƙasar a sa, haka ubangijin yake buƙata. Shi kenan ko na ita al'adar mamaci, in ka mutu a tona ƙasa a saka ka, daga kai sai aikinka. In kai aiki mai kyau za ka ga mai kyau, sai dai in baka ga in baka mai kyau ba to shine ba za ga mai kyau ba. Dan shi Annabi Muhammadu ya isar da sako, ya ce wallahi kabari ya fi duk wata daula ta duniya kyau da daɗin zama da daɗin kwanciya. Hira fa Allah yake turo mala'iku su rinka yi da kai a cikin kabarinka in ka ba Allah ka kyautata masa. To amma dama an baka ba Allah ba ne, dama an san kabari bala'i ne, musifa ne, wuta ike zama, a haɗa ka da macizai da kunamai, ba abin da babu a cikin kabari. Haka manzo Allah ya ce, ya ce amma fa rawdatul min riyal janna, dausayi ne daga dausayin aljanna in abata, in ka ba Allah. Amma hurmatun min hufurin nari, wanda rami ne daga ramuta in asaita, in ka saba Allah. To Allah ka tsare mu, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatunsa. Na
Kuma ina ganin lokaci ko kuwa. Allah ya saka da alkhairi. Abin da aka faɗa, Allah Ubangiji ya ƙara mana biyayya akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mai tambaya yana tambaya akan, ni ban ma yi nazarin ba, Na'am, yana cewa akan tasbihi ne, ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko kuma ina wajen ne? Yana tambaya akan subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi da subhana rabbiyal azim wa bihamdi, yake cewa ai mana bayani akan wannan tasbihin da ake a sujada da ruku'u. Allah ya ƙara lafiya.
To fassara su ko kuma bigiran da ake yin su. To na farko dai subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, kowa dama ya san kalma ce ta tsarki ko? Tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki da godiya a gare shi. Duk abin da Allahu ibaka, abin da yake so kai ma godiya. Shi sa ce in kai sujada ka ajiye goshinka ka ce subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, Allah zai ce ya bawa na subhana ni ne, rabbiyal a'la ni ne, hamdihi ma kuma ni ne. Sai Allah ce mala'iku ku rubuta adadin harafin wannan kalmas. Sai su rubuta. In kalma ɗaya ka faɗa, da yake za ka iya ɗaya, za ka iya uku, za ka iya biyar, za ka iya bakwai, za ka iya tara, ya danganta da limaminka. In limamin mai daɗewa ne kai tasbihi iya daɗewa, idan mai saurin ɗagowa ne shikenan in kai ɗaya ko uku ya ishe ka, an gane ai. Sannan ita kuma ana faɗar ta dama a cikin sujada ne. Allah subhanahu wataala in kai uku za a rubuta adadin harfanta. An ce suna zama fitilu a ranar alkiyama, za su bi mutum a gaba su bi ka a baya, in kawo siraɗi su rinka haska kama. Da yake shi siraɗi yana da matsala, maganin siraɗi subhana rabbiya a'la wa bihamdihi. Shi sa ake so a kyautata faɗarta kuma a nutsi yayin faɗarta ta. In ka zo baya bari ka faɗa wuta, ko da za ka shige siraɗin ka wahala. Dan manzo Allah ce na ga wasu a siraɗi da rarrafe suka shige, wasu kuma da durƙushe suke tafiya a tsugune kamar mai tsallan kwaɗo haka yake shigewa. Wani kuma an yayyakushe shi, wani an kakkarce shi, wani ƙwarangwal zai shiga aljanna. Sai komai nasa ya ƙare, a nan ake ɗaure shi a kan wannan siraɗin. Amma duk girmanka, duk matsayinka, duk darajarka a gun Allah sai ka bi ƙasa kuma wuta ne. Wani zai shige kamar ƙiftawar ido, wani annabi ce kamar ka sha ruwa mai daɗi kana linshe ido, haka zai bi kan siraɗi yana jin daɗin tafiya a kansa. To kaga kowanne kowanne daban ne. In an faɗi wancan azaba to kuma akwai wata rahama wanda Allah ake haskaka musu. Kana faɗar subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, to wanka zo siraɗi ma sai ka ce subhana rabbiya a'la wa bihamdihi, ya rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. To haka zaka je har ka shige siraɗi, ba wani ɗan waigi da zai tsare maka hanya. Allah ka samu dace. Subhana rabbiya azim wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma da godiyarsa. Shi kuma ana yin sa a ruku'i. Idan mutum yana faɗan wannan a ruku'i kuma ina kallon inda zai sujada, dan ba a so kai ruku'i ka rinka kallon can inda za ka ajiye goshinka nan ake so kalla. Haka ma kana tsaye, annabi ya ce ka ajiye ganinka ba abasaraka mawdu'u sujudika, ka ajiye ganinka inda za ka sujada haka har ka gama sallah, haka ake buƙatar ka. Kar ka kalli can ko ka kalli nan, a inda ka san za ka ajiye goshinka a nan za ka kallata. To idan ka faɗi wannan kalma an ka je cikin kabari, manzo Allah ce wannan subhana rabbiya azim wa bihamdihi ita za ta haska kama kabarinka, gabas ɗinsa, yamma, kudu, arewa, kayi bakuntaka dama da ƙasa, ko ina ɗinka ƙasa ne, gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, duk ƙasa ne a tare da kai. Manzo Allah ce subhana rabbiya azim wa bihamdihi, sai ta buɗa maka kabarinka, sai kamar an busa shi, sai gan kamar a cikin rumfan nan a ta matse ma, kamar da ganin zuwa can na ƙarshen can, haka zago sarari a cikin kabarinka, ka ganka kuma akan shimfiɗa, kawai sai dai ka ji kalma tana fita subhana rabbiya azim wa bihamdi, kai ma sai ka rinka tafa. To sai ta ɗauke ma yunwa, ta ɗauke ma ƙishirwa, ta ɗauke ma komai, sai kai shekara 100 sai ka tamkar sakan ɗaya kai. To ya za a kwance kabar ta dame ka? Ba za ta dame ka ba, saboda tasbihi da kake. To shine wannan a takaici. Yauwa.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu yake cewa idan zan yi salatin annabi da istighfari da hailala sai na yi niyya? Allah ya ƙara lafiya.
Kala biyu ne, akwai na ɗariƙa, akwai na kayi kawai ba sai kai niyya ba. An gane, tunda an ce innamal amalu bin niyyati wa inna malikul limri'in ma nawa. Niyya dai an sani dama a zuciya take, kamar inda aka sani ko duk niyya a zuciya ake kudirce ta. Na taɓa faɗa, wani ya aika min da test cewa na ce ba a niyya za a yi sallah. Ai akwai wani mai littafi, na ce na san wannan littafin, amma wannan littafin mu'allaki ne, wani littafi majmu'un niyya ikawa. Na ce to ai shi wannan littafin ni ma tun ina yaro na san shi, amma littafin ba hadisi ba ne, ba qur'ani ba ne, ba faɗan wani malami ne babba a duniya wanne ya fita ba. In za ka yi sallah, Allahumma inni nawaitu ada sallati kaza, na ce ba wannan manzon Allah bai taɓa yi ba, bai koyar da shi ba, sabai ba sai ba su koyar da shi ba. Na ce amma malamin ya ƙoƙari ya ce ga yanda za a yi, amma kar ka ce manzon Allah ne ya yi ko ya ce ai. Kaga in kai wannan kayi mai kayi kuskure. Amma wani malami ne ya ɗauki innamal a'malu bin niyyati ifassara irin basirarsa da fasahar da Allah ya bashi, amma ba zai ce annabi ya ce in za ka yi sallah ka ce Allahumma inni nawaitu ada a sallatu zuri ko asar ko kaza kaza, sannan ka ce iqtida bil Imamu Allah kawai, babu wannan a ciki. Da akwai wannan da sabai mun ga sun ce iqtida'a bi Muhammadu Rasulullahi, ba su taɓa yi ba. To saboda haka kai in ka zo ka ce ayi, sai ka ce a irin ra'ayinka da ka hango don ka taimaka mutane, to sai a ce to malami ne Allah ba shi fahimta, sai a bi ka a wannan. Ba sa na ce maka ba niyya ba, a'a, na ce ma niyya a zuciya take, ana ƙudurcewa ne a zuciya. In liman ɗinka mai ɗagowa ne, ka zo ka tsaya sai ka ce Allahumma inni nawaitu, tun ya ɗago ya rabu da kai. Ba ɗagowa zai ba, to ɗagowa zai rabu da kai in mai sauran ɗagowa ne. Amma dama ka ƙudurce za ka bauta wa Allah, za ka yi sallah a zuwa, kana zuwa kawai sai kai kabar Allah, shi kenan. Wasu malaman suka ce za ka ce iqtida bil imama, amma ba shi a rubuce, ina faɗa wannan, wasu malaman sun faɗa, amma a hadisi babu, bari a Qur'ani, an gane ai. To wannan shine. Saboda haka in za ka yi tasbihi, manzo Allah ya ce ku yi tasbihi, Allah ya ce ku yi tasbihi, manzo Allah ya ce ku yi tasbihi sama da guda 100, ku yi istighfari sama da guda 100. Wata ruwa ya ce ina yin 100, wata ruwa ina yin sama da 70, an gane ai. Amma ba wata niyya da ta zo da annabi ike cewa ya yi niyyar tasbihi ko sahabi ce ne niyyar tasbihi, ba haka ake ba. Amma akwai na ɗariƙa, duk ɗariƙoƙin nan kowanne akwai irin niyyarsa, amma malamin ne ya tsara. In za ka yi ka zauna ka yi ɗariƙar Shehu Tijjani, za ka ce iqtida abi shehina Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. An fahimci wannan ai, amma shi ne ya kawo shi akan kansa ai, an fahimci wannan ai. To haka ma Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, haka ma Shehu Abdul Salam na Samar Faituri, haka irin wa'annan bayan Allah waliyan, kowanne akwai ɗariƙarsa da ifitar. In za ka zauna wazifa sai ka ce ina koyi da shehi na Sheikh Ahmad Tijjani, ko shehi na Sidi Abdulkadiri, ko shehi na Sheikh Abdul Nasamar Faituri, suna da yawa. Kowanne in za ka yi wannan. Amma in bar da wannan dan ka za ka yi tasbihi subhanallah, abu duniya da abun da ke cikinta abun Allah. Akwai hadisin ma da manzo Allah, hadisin Buhari, yace in kai wannan tasbihi guda 100, Allah zai ji nauyin ya tambaye ka ran alkiyama me ka aikata. Duk wani zunubin ka Allah ya karɓe kawai shikenan wannan tasbihin. To kaga haka istighfari, manzo Allah ce istighfari yana cinye zunubi kamar inda wuta take cinye kirare bushashe. Saboda haka manzo Allah ya matsa sabai su yawaita daga istighfari. Ba abin da ya saura ga mutum inda yana istighfari, Allah yana sa wannan istighfari cinye zunufinsa. An gane ai. Saboda haka ka yi istighfarin ka 100, ka yi 1000, ka yi 10,000, daidai da iyawarka. In 10 za ka yi ma ka yi, in 5 ma za ka yi ka yi, in ma ɗaya ne ka yi, ka bi dai umarni. Amma dai annabi ya ce yana tuba kullum sau 100. To tunda annabi mara zunubi ya tuba sau 100, to kai kuma sai kai kan hisabi nawa ya kamata ka yi. To mara zunubi ne ko ya tuba sau 100, kai mai laifi nawa za ka yi? Kaga sai kai kanka hisabi, kai kana da laifi kala kala daban-daban.
Ko babu wanda ya sai kuɓuta ga barin zunubi a gun Allah. Na taɓa faɗa a nan, sahabi ne ya ce ya Rasulullahi, ka ce wanda ya tasbihi ya istighfari yana koma kamar a lokacin babarsa ta fiye shi, ce gaskiya ne. Ice to ya ma'aikin Allah, za a gida ne istighfari ne istighfari, yanzu kaga a gaban ka gani yau na koma kamar inda babata ta haife ni. Sai ga Jibril ya zo ya ce Allah ya ce to daga gidan da ya istighfarin zuwa nan yawa Allah laifi, amma ya ɗaga ƙafarsa ta dama, aka ce tagu, yana ɗaga sai ga wata tururuwa ya karare mata kafa, ya lotsa mata wannan kundin, ya fasa mata baki, tana ya Allahu ya ina na'am na'am na'am, shi bai ji ba. In ta zo gaban Allah ta ce kai mata haka, ya za ka yi a gaban Allah? Shi yasa ba a kuɓuta daga zunubi, kawai kai dai kai ta istighfarin Allah sa a dace. Wannan kawai shine, ba wani mutum wanda zai ce ya kuɓuta ga barin zunubi a gun Allah, babu shi, sai dai na wani ifo na Allah ka samu dace. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya yake cewa jinin haila da nifasi da janaba dokar su duk ɗaya ne? Allah ya ƙara lafiya.
Duk dokar su ɗaya ne, duk wanka ne, kuma wankan duk iri ɗaya. Haila, nifasi, janaba duk wanka ɗaya ne, kuma duk iri ɗaya ne wankan, kuma ruwan duk iri ɗaya ne. An gane, duk ruwa mai tsarki muɗalaki ake sawa. Yanda za a yi wankan haila haka za a yi na nifasi, haka za a yi kuma wankan janaba shi ma. Yawwa, duk haka ne gaba ɗaya. Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. Nan kuma gyaran baki ne. Wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil ko kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, in ji mai tambaya.
To wa'annan duk sun zuwa Qur'ani duk ɗaya ne. Hasbiyallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya ishe ni, madalla da wannan na dogara da shi. Hasbunallahu, Allah ya ishe mu, kai jam'i. An gane ai. Wannan idan kai ka sa kowa yan uwanka muminai, wancan kuma kai kayi khasa a kanka kawai kake maganas. Hasbiyallahu, Allah ya ishe ni, wa ni'mal wakil, madalla da wannan na dogara da shi. Wannan kuma hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, madalla da madogara. To kaga in kai wannan yayi ko in kai wancan yayi, amma in kai wannan zaka samu, in ka biyo wa'annan hasbunallahu to za a baka adadin ladan duk wa'anda kaiwa. Ka san Allah na da wata gwaninta. In ka ce Allah ya ji kanwa mai gafarta masa, sai Allah ce shi ma ku ce an ji kansa an gafarta masa. Shi sa ake so in kai kanka addu'a kai wani ma addu'a. Idan sahabbai za su je aikin Maka, sai manzo Allah ce ku zo da Allah kai ku manta da ni, ku shigar da ni, ni ma ku min addu'a. Annaba haka yake cewa dan a me dan ai koyi da shi. Kake tunanin kai babba ne ko kai mai wani abu ne, a ga annabi yayi to kai waye? Kai ma sai kai ko? To Allah ya samu dace, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum.
A ya isa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai malam gida lafiya. Duk wanda ya zo nan Allah mai da shi gida lafiya, alfarman manzon Allah. Da fatan kuma Allah ya ƙara shehu lafiya game da larure-larure da kuma yi a baya. Kuma yanayin rashin zuwan shehu mutane sukan ɗanga bai zo ba satuttuka da suka wuce. To wallahi yanayi ne ga larura ga uzurce-uzurce da suka faru. Ana ba mutane haƙuri ga gayyata kuma da aka yi wasu wuraren ma duk ba a je ba. To Allah ya saka da alkhairi jama'a ga baki ɗaya da suka yi gurin nan. To kuma shi zai mana addu'a ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Je salati 10 ga annabi. Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya mu da su, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk mana ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, jihar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, yan kasuwan mu Allah ka sa albarka cikin kasuwanci, abin ki duka Allah ka tsare, duk wanda izo nan Allah ya sada shi da rahama. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Mu karanta Fatiha da alamu na shara. Bismillahir rahmanir rahim. Duk ya san bukatun Allah ka biya. Allah ya ce in aka kama kafa da annabi Muhammadu aka yi tawassuli da shi, duk abin da aka roƙa Allah yana biya. To Allah mun kama kafa da annabi Muhammadu, ɗin nan bayanka ne suna da buƙata iri-iri, kuma Allah kai ne alimun bi zati sudur, kai ne mafi sani abin da ke duk zukatan kowa nan, kowa da irin bukatarsa.
Kuma dama ka ce hada hadar bayan ka ba ta rikita ka, kowa kana sane da shi, kana ganin bukatunsa kuma kana biya masa. To Allah, mun miƙo ta fadar manzon Allah, ya miƙo ta gunka. Allah ka biya mana dan kadarin Annabi Muhammadu. Duk abin da kowa ya kudurce a nan, Allah ka sani, Allah ka sada shi da biyan buƙata. Nasa ne, na 'ya'yansa ne, na matansa ne, na iyayensa ne, Allah ka sani, Allah ka biya. Na makota ne, na 'yan uwa ne, Allahu ka sani, Allah ka biya, amma dan kadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Mu karanta Fatiha da salatu 10 ga Annabi. Bismillahir rahmanir da dare dukkan bukatu Allah ka biya. Masu wannan majalisi da suke ta ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙarfi gwiwarsu, Allah ya musu ta goma shi da aikin alheri har ma Annabi alaihi salatu wassalam. Dukkan abin ki Allah ka tsare. Bisirul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.